To fa yanzu yanzun asirin wani mai anguwa ya tonu. Shi dai wannan mai anguwa 'yan sanda sun kamo shi ne inda suke zargin cewar wani bawan Allah ya je gona. To bayan ya je gona, wani ɗan bindiga sai ya zo wajen shi, inda ya nuna yana son zai yi garkuwa da wannan bawan Allah wanda ya je gona. Wannan mai gona ya nuna cewar lalle shi fa ba zai tafi daji ba. Inda mai gonan nan ya ɗauki wannan ɗan bindiga ya maka shi da ƙasa har ya samu ya kashe shi. To bayan kashe wannan ɗan bindigan, sai ya ɗauko wannan bindigan ya zo ya kawo ma mai anguwa. To tunda ya kawo ma mai anguwa, sai mai anguwan nan ya kama wannan mai gona ya kulle shi a gidan shi. To bayan ya kulle shi a gidan shi, daga nan wannan maimakon mai anguwan nan ya kira 'yan sanda ya gaya musu halin da ake ciki, kawai sai ya kira wani shugaban 'yan bindiga a daji, inda ya ce ya zo ya gani ga wani ɗan bindiga an kashe shi, amma talakan shi ne ya kashe wannan bawan Allah. To daga nan wannan ɗan bindiga da ya zo ya gani, sai ya ga cewar lalle wannan ɗan bindiga da aka kashe ba nashi ba ne. Shi ma wannan shugaban 'yan bindiga sai ya ƙara kiran wani shugaban 'yan bindiga, inda ya sanar mishi cewar ya zo ya duba wata gawa wadda aka kashe. Da wannan shugaban 'yan bindiga ya zo ya duba, sai ya gane cewar lalle gawar cikin yaran shi ne aka kashe. To bayan ya duba cewar cikin yaran shi ne aka kashe, daga nan sai suka ƙaƙaba ma wannan gari haraji cewar fa lalle sai sun biya miliyan 10 na kashe musu ɗan uwa da suka yi. Idan kuma ba su biya wannan kuɗi ba, lalle za su zo su kashe wa'annan mutanen garin gaba ɗaya. To mai anguwa da ya ga asirin shi na shirin tonuwa, daga nan sai ya gudu ya bar wannan gari. A wani labarin kuma za ku ji rikici ya ɓarke tsakanin sojoji da 'yan banga a jihar Zamfara, inda suka yi musayar wuta. An samu nasarar kashe wasu ɓarayi daga ciki, su kuma 'yan banga an raunata wasu daga cikinsu. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yauwa, jiya ranar Lahadi irin wurin ƙarfe 5:30.
Na marice kenan ko?
Shine kawai, eh, ai na asuba ne. Eh, na asuba kenan. To ƙarfe 5 ɗin nan, to shi kenan kawai sai ga waɗannan 'yan ta'adda sun waɗo cikin wannan gari na unguwar Galadima. Ba zata ba. Cikin garin don sun kawo kusan masallaci, saboda wasu sun kira sallah, wasu ma suna ciki. To sai ga wannan buɗe wuta a cikin unguwar Galadima. To an buɗe wuta haka, to Allah ya sa da ƙarfin ikon shi waɗannan askarawa da sauran 'yan bijilanci dai suka yi tsaye suka dakusar da wannan hannun aka ta ɗauki ba daɗi. To bayan ana cewa na ɗauki ba daɗin, Allah ya taimaka kuma da ƙarfin wani kwamanda nan sojan nan da aka aji kan hanya. To sai ya kawo musu wannan, kuma dai Allah ya taimaka shi duk da an ma samu cewa an kwanta mai, to duk da haka kwatan dai Allah ya sa shi ma da ƙarfin ikon Allah ya ci nasara ya dai buɗe har Allah ya kawo shi shigo cikin gwamnati. In tawaga ce wadda take tawaga ta ɗauki nauyi mutane da suke sun zo, amma da ikon Allah, Allah ya ba su nasara sai suka tsinci mutanen nan dai askarawa nan dai suka samu suka hidda su cikin gari. To sai suka Allah ya sa suka hidda su cikin garin inda aka ta rigima. To sun fita waje ana ganin kawai kura ta laha, to kowa na dan magana, shi soja yana magana ya juya ya kafin su. Su kuma askarawan suna neman to tunda ya kawo musu wannan ɗauki, bari su ma su ɗanyi mai rakiya. To ashe can kuma sun sake kwanta musu. Dan kuma dai aka sake buɗe wuta sosai har suka nemi gudunmawar jirgi. To kuma Allah ya sa dai aka ci ƙaryan su dai aka suka ɗaga suka fita.
A to a wannan ba ta kashi da an kai an samu rasa rayuka ko kuma hasa ko kuma jikkata?
Eh, to nan dai cikin gari ɓangaren askarawan ne babu rasa rayuwa, sai dai raunuka. Nan dai an samu waɗanda aka halba, shi ma sojan na gana magana a cikin su akwai wanda aka halba ga hannu, sannan na unguwar Galadima akwai waɗanda aka halba da goge goshin wani, akwai wanda kuma aka wa rauni ga cikin shi sosai.
A to ya magana su ɓangaren su 'yan bindigar?
To su kam kamar ina ce ka ɗauko dahi ka kawo gari kuma sai dahin ya koma maka.
Kenan an karkashe su.
Eh, bakin ƙoƙari domin Allah duk ma dai ana bayanan sirri, ka san abubuwan na ɗan shigowa, saboda tun nan dai da ka san kawai a ce maharbi ya bugi babban nama yana ta yana watsar da jini, to cikin gari gashi nan muna ganin alamu duk sun tafi suna zubar da kayan.
Amma dai ba a samu ganin ko da ga ɓarawo ko guda ba.
A'a, nan akwai wadda ma aka bari sabuwa ya ɗauka.
Ok, kenan duk kwashe gawarwakin da an ka musu sun kai.
Eh, to wasu ka san in aka bugi wasu saboda an tafi, saboda ka san irin wannan bindiga ta su da gwamnati ta baya a abu ce wacce take kana iya ɗan tahiya daga baya can abin ya samu ya ci ƙarfinka.
Shi wannan gari na unguwar Galadima a wacce ƙaramar hukumar mulki yake?
To, ƙaramar hukumar mulki Maru ce, a ƙarƙashin ɗan kuma yake.
Akwai kuma wani labari da mun ka jiya na akan wata, ko in ce akwai wani kasancewar na yankin ku akwai kacalloli da kuke da su, ma'ana shugabannin 'yan bindiga.
Eh, ƙwarai kuwa, kacallolin ba. To wannan tawagar da kaji an ce ta natsu ta zo nan unguwar Galadima, kaga da mada kawo mana harin nan da rana kare kare a yi yadda ya ga dama. To sai ya kasance saboda ƙarfin gwiwar da gwamnatin jiha ta bayar, ka san ta ba askara ƙarfi da kuma da aka kai musu farmaki, to su yi tsaye su kare kansu. Sannan kuma da ainihin cewa sun haɗa kansu da waɗannan 'yan bijilanci, to wannan ƙarfin da suka samu wajen gwamnati, to shi yasa kaga madadin a kawo musu hari da rana, to mafi akasari sai aka ga to da ranar ba ta yi gaba da gaba, shi ne sai aka musu wannan da kunkune a cikin mutane, kowa na can wajen kwanan shi ko kuma yana can wajen sha'ani ne cikin dare a zo a yi musu wannan kashin gilla. To an ya tsare sai suka farga.
Akwai wani labari da muka samu cewa akwai wata nakiya ko kuma bam da
Kware kware, eh, kware kuwa, ni kaina ma nan da zaka dan baka wani labarin nakiyar hakika ce gaskiya. Idan ka fito unguwar Galadima, ka ce kana son ka zo Ɗan Sado, akwai wani da ake ce ma Kururu. Duk wani direba ya san wannan garin. Sannan kayan ka in ka wuto Kururin, to zo kuran mota, ai akwai wata kwalbati na nan wata ke gada ce ta yi ma wannan rahin kaɗan, to ta zan ta koma hannu ɗaya indin mota. Babu yadda za a yi wani ya wuce sai wani ya wuce sannan wani ya wuce wurin wannan kwalbatin, wurin wannan gada karama. To a nan aka rasa wannan nakiyar. To akwai wasu mutane da sun bi sun wuce da babura kwara biyu, to akwai motar wata bamba da ke je da su, sun dan fice ta. To su dai Allah ya taimake su sun bi wurin sun wuce, saboda hannu ɗaya ne, kaga mai mashin na iya bin wannan kijan kawai ya wuce. Yana iya sakin taya ɗaya ta mota ko taya ɗaya ta wannan ɓangare. To su sun wuce, sun wuce na wannan bambar ta taho ita kaɗai, sai direbanta da ke ciki. To tana kawo wannan kwalbatin, domin muna kallo sai muka ji zai tashin wani bam haka ya tashi tam, yadda ka san ƙurar gini ta ɗaga sama a kuma ganin ka ce to gurin nan bam aka dasa ko kuɗi na kiya ne ne. To sai dai muka ce to muka kirawo muka yi ta bayani dai da sauran jama'ai da sauran su ga abubuwan da na faru wannan guri, a bincika mana shin motar nan tana da kuɗi sosai ne ko babu lodi. To a ƙarshe dai sai muka ji an ce mutum ɗaya ne cikin motar.
A to shi wanda ke cikin wannan motar yana ina?
To mu wanda ke cikin motar nan dai har ga yanzu dai ba mu da labarin ina ya buga, ina wani waje ya yi to ko guda. To amma na yi ƙoƙarin bincike ni da nake wanda magana da kai, akwai wani su da muka yi aiki gefen gurin. To ya ce shi lokacin da wasu ya tashi, shi ya ga wani ya hita da gudu ya yi gabar, amma wala Allah mai motar ne ko a'a shi ma ya zo aiki gurin ne ya ji wannan abin ya ta da gudu. To har yanzu dai ba mu da wata takamaiman cewa ga ainihin mai motar inda ya fuskanta. Ni dai ban da wannan labarin tukuna.
Eh, ita motar ya ta yi?
To motar ta tawar ba irin kama wannan ce ba, ta dai tawarwa.
Gaba ɗaya motar ta wace kenan.
Ta warwace haka nan. Sai jiya ma Allah ya sa hanyar da aka hana kowa bi sai aka koma bin hanyar wata karamar hanya haka ana suko can. To sai aka samu jami'ai jiya da aka yi wani esco nan, sai aka zo aka jaye mota an kai Ɗan Saro da ita.
A motar kun samu sanin ko ta ina ce?
To motar dai ana ce mana ta Gusau ce.
Ok, motar ta cikin garin Gusau ne.
Eh,
Akwai wani kila ko wasu da kuke zargin su na sanya wannan nakiyar?
A waɗanda da suka kawo wannan hari na unguwar Galadima irin su waɗannan Dogo, to amma kuma shi Dogo Gide da koda da shi da yaransa, sai ko wani wanda ake ce ma cikin waɗannan waɗanda ake ce ma 'yan Ansaru, don ga suna waya muna magana suna waya irin ta waɗannan muna ji har ɗaya yake cewa su Ansaru ne.
Dama a wannan yankin Ɗan Sadau kun saba jin a labarin kila ta da wata bam ko nakiya?
Eh?
Dama a yankin Ɗan Sadau kun saba jin ta da wani bam ko kuma nakiya?
Gaskiya tun da ake ta'addanci na yankin Ɗan Sadau ba a taɓa ta da bam ba ko nakiya ba in ba wanga karan ba. To shi yasa muke zargin cewa tabbas da sa hannun waɗannan Ansaru ɗin. Kuma sannan katallolin nan ne su suka wo gayye su.
A su wane ne a Ansaru?
Yau to ni ansarin sunan su ɗaya na sani haka nan. Amma dai kamar yadda ake jin labari yana shigowa, ana nuna mana shi Dogo yana da alaƙa da suwa.
Wane ne Dogo?
Su wanda suke kira Dogo ko da shi ciki ko kuma da yaransa, ana nuna dai akwai alaƙa tsakanin su.
To ku kuna ganin ayyukan 'yan Ansaru ɗin a nan yankunan ku?
Eh, to ba ma gani in ba wanga karan da aka tarsa wannan nakiya ba, kuma har daga cikin su wani yana magana kan asa ta uba uba.
Oba oba a kenan wayan nan wadda ba a sa mata layi.
Yawwa, to kaga ita duk in kana duk wanda adda ita kaga zai iya jin duk wani bayani da wani ke yi cikin su.
A yawanci ana zargin cewa su waɗannan 'yan Ansaru ɗin a sukan zo ne domin kira ga mutane akan ƙila wani shaharka addinin Musulunci da sauransu. Akwai wasu zargi ko wani ayyuka da kuka gani ƙila suna yin irin waɗannan ayyuka a dajin Ɗan Sadau?
To gaskiya ni ban da wannan labari, amma sai dai cewar ga yadda ake ganin su irin ɓangaren Sadau, irin wajen Madaɗa, to sun ɗan ki ɗan mu'amala wannan ɓangaren. To kaga ni ba gurin da nake yawan zuwa saboda gurin bai da cikakken tsaro irin haka nan. Saboda wuri ne wanda yake gaskiya sai wanda yake ɗan ainihin yankin nan shi ya ɗan yi ƙoƙarin zuwa wannan wurare.
A watannin baya an ce a shi Dogo Gide ɗin ya ma ya sulhu da wasu al'umma, a har ma wasu sun yi noma, a kuma suna ci gaba da hulɗoɗinsu. Ku a nan ɓangaren sulhun bai shahi ku ba ne?
A to su wannan ai ɓangaren mu yankin Magami ne. To sai ko irin nan wajen babban doka, to a duk da haka na aikin sulhu su ba wani fa'ida ba ne, ana cewa an yi sulhu amma abin hannunka ba a barin ka da shi.
A to ku
Za a iya zuwa kan hanya a dace ku ko ranar kaso ku kaga ka ɗan ita da wasu kuɗi ko kuma ga shigo da wasu kuɗi, kaga an ka caje ka da su, ana iya taya da su. Ko kuma wani wanda ke da lura za a fita da shi, to su babu ruwan su, in sun ka same ku da kuɗi kwaciya za su ko wayoyin ku su ku kaga sasanci yayi. Kaga sasanci bai ba, an ce an yi sasanci, to amma abin ku da ke ga hannu ana iya ansa. Sannan in an ganka da mashin mai kyau ko kuma wata dabba mai kyau haka na ana ra'ayin ta ɗauke ta.
A yanzu da sun kata da wannan nakiya, ya halin da al'ummar yankin suke ciki, kasancewar ba a saba sanin suna tara nakiya ba ko ban ba?
Eh, to ka samu yanayin yankin mu nan a Ɗan Sadau, mutane ne waɗanda suke jajirtacci da ƙarfin gwiwa. Su suna ganin ma wannan abu da suka zo suka hada kamar wata kasawa ce wadda ta buwaye suka zo suka yi ma waɗanda ba su ji wasu gani suka ɗana musu kan hanya. Amma in ga wani lokaci ne sai mu ce to ai muna ganin cewa garin ba za su faɗa su ba kunne ba kure ba kunne. To amma yanzu ka ta shigo saboda tana ɗaukan wani mataki, kuma muna son ta ƙara ɗaukan mataki mai kwari akan wannan dasawar da aka yi farko. To ta yi ƙoƙarin daƙile irin waɗannan abubuwan, bai kamata a ce an bar su ba har an zo ana aiwatar da irin su. Kamar inda mutumin ya zo ya yi, to shi ma inda yake a bi shi har can a je a yi mai irin yadda ya yi. Ko da an kasa mulki su gaba ɗaya.
A watannin baya hanyar Ɗan Sadau a Ɗan Gulbi har Magami, bakin Jangibe zuwa Magami, hanya ce wadda ba a biyar ta sai da tare da rakiyar jami'an tsaro. Ya yanayin yake a halin yanzu?
To mu ma har yanzu dai hanyar tana daga cikin haka nan, tunda hanyar mu ana yi har yanzu dai da sauran escort ɗin nan. In ka ga mutum ya biya wuce haka nan ba escort nan, sai dai kawai irin abin nan ne kundin bala ake ci mashi, ya fi kawai in Allah ya yadda shi kenan.
A daga ƙarshe, menene kiran ka ga hukumomi a nasu tashi su abin da dace domin kawo muku ƙarshen wannan matsala?
Ni yanzu abin da nake kira da hukumomi, to su ƙara ɗaura ɗamara akan harkar tsaron nan. Saboda abin da suke dubi na jama'a, waɗanda 'yan ta'addar an ɗan yi noman da ya kowace shekara. Su ko abin da a baƙin cikin su, mutane su mallaki wannan abin noma nasu, su riƙe su fashi makansu buri, to shi abbas shi yasa yanzu kake ganin suna saboda kaga za a razana su.
To idan aka zanto aka ci ƙarfin manoman nan, to da amfanin gonar fa da manoman fa dukkan su ba sha za su ba. To shi yasa nake kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗau ɗamara akan waɗannan mutane fa. In don cin zarafi an ci zarafin su, amma a ɗaura ɗamara akan matakin da za a ɗauki mataki a ƙara ma askarawa nan ƙwarin gwiwa don kare irin waɗannan hare-hare.
Muna godiya.
Da kuke gani, wannan bawan Allah sunan shi Sirajo Madawaki, kuma mai unguwa ne a wani ƙauye da ake ce masa Gobirawa a ƙaramar hukumar Faskari. Abin da ya faru shine ranar 19 da wancan wata da ya mutu na Oktoba na shekara ta 2022, akwai wani talakansa, wani wanda ake cewa Yahaya Ɗanbai, ɗan shekara 35, wanda yana gona, yana aiki, yana noma, wani ɗan fashin daji, ɗan ta'adda, ya kai mishi hari a cikin gona. Kuma abin da ya faru shine Allah ya ba shi nasara, ya fi ƙarfin wannan ɗan ta'adda, ya ɗauke shi, ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace wannan bindiga. A taƙaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan ɗan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu, a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai, a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnati. Gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa, Malam Sirajo, gashi a nan. Ya mishi bindiga, ya ce to ga abin da ya faru, ɓarawo ya kai masa hari a cikin gona, kuma Allah ya ba shi nasara, amma ya samo wannan bindiga. Malam Sirajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kirawo 'yan ta'adda. Ya kirawo wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kira wani wata daba. Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ya zo ya danka musu a wannan manomi, suka fita da shi bayan gari, suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari, suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu, kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani. Ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Unguwa.
Me matsayin?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar Ɗanbai?
Ranka ya daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gina sayi, saboda sana'a shi kenan domin Allah, ba gona abin ya faru. Da ya je gina sayi sai suka haɗu da wannan ɗan Hilani. To, da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka, ya yi ƙoƙarin ƙwace bindigar a hannunsa. Ya ƙwace, sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin. Gonarsu da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar da daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan Hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mana, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkarar mai unguwa mu yi mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan, tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari. Sun yi ƙarfin mu, misali su ka leading ɗin karkarar nan." To, ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganan nan, Shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu." To ka san mutanen da ya zo da ita, sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shi kenan sai akwai Ali Bahari sai ya zo ya gaya ma, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce ma ya yi faɗa da wani ɗan Hilani amma ya cije shi. To da ya zo ya gaya mun, suka gaya mun, sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta, ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan suka ce. To sai ga matsalar ta biyo ba, kawai sai ga Hilani sun tafi a cikin gari, saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce, "Ina mai unguwa?" Ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah hakuha gidansu. Tsakanina da Allah ranka ya sun ka ta samu tare da shi, mun ka je bakin daji, suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka je ina faɗi yayana ne. To da suka ta samu gaba ɗaya suka ce, "To yanzu ina bindiga?" Ya kashe ke masu yaro ya ɗauko bindiga. Suka je su ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar, tsakanina da Allah gabana aka bayar, amma ni ba an shi bindiga na ba su. Wallahi tallahi ranka da ka ji abun da ka faru.
Abinda rahoto ya zo mana ya Malam Sirajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka, sannan ka buga waya. Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayanin ba, ai ina ta hira.
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana.
Abin da ka
Tun daga 11 ga watan Oktoba. Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live, ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
To ni ranka
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka dai abin da ka faruwa, shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce min to yanzu in yi bayanin abin da ka faruwa. Ni ce ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah ga su shi mutanen gari sun tsare, sun ce zai ja musu bala'i. Tsakanina da Allah da Annabi ka ji abin da an kai ranka ya daɗe.
A an ma magana rufe yaro, kace kana zuwa kan wannan bayani.
Eh, to ai maganar dai mutanen gari sun tsare shi, da sun ka tsare shi sun ka afko mutanen gari.
Ga gaskiyar nan za ta fito.
Ba kai ka tsare shi ba kenan?
Wallahi ba ni ya tsare shi ba, ranka ya daɗe.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi aka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace, ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu, ce mai ga abun da ka faruwa, amma misalin isha'i bayan sun dawo gano kashe dan uwansu. Ni ce mai turan kai daɗe, ga bala'in da ya same gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya. Ya ce mun to yanzu ya an kai? Ni ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su yan ta'adda sun riga sun kewaye gari kuma sun hana kowa a hita da shi. Shi wannan bawan Allah, sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama balle shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi suka kashe, suka aza taron miliyan 10. An kira da an ce yanzu in yi jawabi in faɗa musu abin da ka ba. Ni ce musu a in samu dattawan da na kamata na Su nan 'yan sanda sun kira ni, dan Juma ya kira ni, ya ce mai in zo da wa'anda na dace.
Wa ya kira ka?
Sakataren sarki ma ya kira ni, ya ce in zo da wa'anda na dace, dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru, baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka da
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda?
Ai na faɗa mai ni haƙƙina na DP, na faɗa ma shi mai.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga, ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station?
Wallahi ranka ya daɗe, ba su bari mun ka gudu.
Shi wai labarin da ya tsaya ko uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
Ba da gani sai su abun ya faru, ya sun riga sun shi ya zo da ita ne daga daji a bayyane, mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu, an ka zo ya ba da bindigar, ya ɗauki bindigar inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah, don duk abin da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Wallahi ina cikin gari, ban te ko ina ba.
Tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka.
Wallahi ranka daɗe, ba inda kuma a yi bincike a
To shikenan, ka je ka zauna.